Malam, menene dalilin da yasa cikin sunayen maza ba a saka sunan Annabi Lutu alaihi salam? Yace sannan kuma shin ya halatta a saka sunan? Mun gode daga ɗalibai. Eh, ya halatta a sa sunan. Ra'ayin mutane ne kaɗai yasa ba sa sawa. Kuma la'alla abin da ya taimaka wajen haka saboda mummunar ɗabi'ar luwaɗi ɗin, wanda ita ma ana kiranta da suna liwat. An gane ko? Shi ma kuma annabin ana kiransa da suna Lut, kamar yadda Qur'ani ya ambata a wajaje da dama. Ko a cikin malamai samun mai wannan sunan a dama wahala ne da shi. Cikin malaman hadisi akwai mutum ɗaya, Lut ibn Yahya, wanda ake wa laƙabi da Abu Mikhnaf al-Ghamidi. Amma kafin ka samu wani kuma cikin malamai mai wannan sunan, gaskiya akwai wahala. Ba wajibi ba ne daman sai an sa suna na annabi. A'a, akwai wasu sunayen da zaka iya sawa, kuma in ka sa wannan ɗin ma ba zai cutar ba. Ina fata an gane. Lutu dai annabi ne daga cikin annabawan Allah, kuma waɗanda Allah subhanahu wataala ya albarkace su da dama ta da'awa, wanda Qur'ani ya ambata mana irin da'awar da ya da kuma gwagwarmayar da ya sha. Da haka ba laifi ba ne sa sunan, ko da a ce mutane ba sa sawa. Rashin sa wasu ba zai zama hujja ba, kuma cewa ana cewa luwaɗi luwaɗi baya hana a sa suna kuma Lut. An gane ko? Ya tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullah. Bayan addu'a da fatan alkhairi, ban gane komai da komai a cikin tambayarsa ba, amma dai abin da na iya ganewa, ya ce sunansa Ibrahim, to amma mutane suna ce masa Mu'azzamu, shi kuma baya so. To ai Mu'azzamu yana da kyau, me yasa baka so? Kalmar mu'azzam abin girmamawa, an gane ko? Da haka shi Annabi Ibrahim ai Allah ya girmama shi, ya riƙe shi a matsayin badaɗai. Kaga wannan girmamawa ce. Wattakhazallahu Ibrahima khalila. Da haka shi yasa ake yi wa Ibrahim laƙabi da mu'azzam, abin girmamawa, wanda Allah ya girmama shi. Kuma Annabi Ibrahim ne kaɗai cikin annabawa kowa a duniya yana son sa. Duk wani annabi da zaka karanta tarihinsa a duniya sai ka samu wasu suna son sa, wasu ba sa son sa, amma Ibrahim ne har ma guzawa suna son sa. Irin abin da ake cewa kowa ya bi a yaren 'yan siyasa, ko ka ce nagari na kowa. Ibrahim ne in ka je wajen Yahudawa, Yahudawa za su ce maka Ibrahim ba Yahude ne. Kaga duk iskancin ba Yahude yana son Ibrahim. Duk yadda ba Yahude yake adawa da annabawa, amma yana mutunta Ibrahim. In ka je wajen Kirista, Nasara, za su ce maka Ibrahim ba Nasare ne, saboda suna son sa. In ka je wajen kafiran Makka, maguzawa, Quraishawa, za su ce maka Ibrahim namu ne, ai shi ma ba maguje ne. To bare kuma ka zo wajen musulmai. Shi yasa Allah ya raba gaddama, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, musulmi ne, ba mushriki ba ne. To cewa ba kaza ba ne ya nuna kaza kaza sun yi da'awar nasu ne. Saboda Annabi Ibrahim ya roki Allah, ya ce Allah, duk wanda zai biyo a bayana, ina roƙon alfarmarka ka sa sai dai ya yabe ni ba dai ya zage ni ba. Waja'al li lisana sidiqin fil akhirin. Allah, ‘yan baya kar ka bari su zage ni, sai dai su ta shi mun albarka, sai dai su ta yabona. Sai Allah ya karɓa masa. Da haka duk iskancin mutum sai dai ka je yana yaban Annabi Ibrahim. Amma za ka samu wasu annabawan wasu ba su yarda da su ba, wasu suna zagin su, wasu suna kafirta su. Da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yafi Ibrahim daraja a wajen Allah, amma za ka ga akwai masu zagin sa. Gashi abin da muke gani a rayuwa a Najeriyance, waɗannan maguzawan Najeriya da arnan da suke zagi manzo Allah, ba za ka taɓa jin sun zagi Ibrahim ba, saboda waccan addu'ar da ya Allah ya karɓa masa, waje alli lisana sidiqin fil akhirin. Da aka cewa mu'azzam, mu'azzam laƙabi ne daga cikin laƙubban da ake wa mai suna Ibrahim. Wannan ba zai cutar ba, ba laifi ba ne in ka bari an gaya maka wannan ya ɗan uwa. Ba irin waɗannan laƙubban ake cewa kar a faɗa ba. Asali duk wani laƙabi mai kyakkyawan ma'ana to ba laifi ba ne dan an gaya maka shi, matuƙar bai saba wa addini ba, baya nuna yaban kai, baya nuna isa, an gane ko? A'a, yana ba da labari ne na wani abu na haƙiƙa da ya faru. In an ce maka mu'azzamu, ana magana ne na wani abin haƙiƙa da ya faru. Shi mai sunan da kaci sunansa Ibrahim abin girmamawa ne.
Allah ya girmama shi, duk kowa ma yana girmama shi. Kaga wannan labari ake gaya maka, ba wai dole ana nufin kai wannan Ibrahim ɗin kai ne mu'azzamin ba, amma kai ma ka ci albarkacin mai sunan, kai ma Allah ya girmama ka, haka ake fata. To kamar yadda na faɗa kuma wani ƙarashin rubutun nasa a ƙarshe, kamar ban sani ba da cananci cananci aka rubuta, rubutun bai fito min ba. To amma dai ina kyautata wannan shine madmunin saƙon, abinda saƙon ya kunsa ƙashin bayan magana. Mai takarda ta gaba, tambaya ta kusa da ta ƙarshe, ce bayan sallama, tambaya ta ita ce, sujada ƙabli ko ba'adi, idan ka rikita ko idan ka rikice kai wata a wajen ɗayar ka manta kai wata, sallar ka ta yi? Eh, yayi. Wajen ƙabli in kai ba'adi ta yi, wajen ba'adi in kai ƙabli ta yi. Asali shine dukkanin abin da kai na daɗi a sallah ba'adi ake yi, duk abin da kai na ragi a sallah ƙabli ake yi. Wannan shine asali. To amma wani abin zaka ga a sallah yayi kama da ragi ta wata fuska, yayi kama da ragi ta wani fuskar. To da haka malamai suka ce koma wace dai kai ta yi. An gane ko? Wani lokaci kuma zai zama kayi ragin kuma kayi daɗin, sannan suka ce sai kai kabili kawai ta yi, in kuma kai ba'adin ma ta yi. Akwai mazhabobin fiqh da kwata-kwata su daman sujada a wajen su kabili ce, wasu kuma gaba ɗaya ba'adi ce, wasu kuma su suka yi wannan bayanin filla-filla, ragi ayi kabili, daɗi ayi ba'adi. An gane ko? Wannan ita ce mazhabar Imam Malik dan Anas. Amma a mazhabar Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad dan Hanbali duk ba haka abin yake ba. Mazhabar Imam Abu Hanifa ba'adi ce kawai ba kabili. Mazhabar Shafi'i ba'adi ce ba kabili. Mazhabar Imam Ahmad shine ya ce sai a koma a ga duk abin da ya taɓa faruwa a sunnance annabi ya kabili, to kai ma kabilin zaka yi in ya faru gare ka. Duk abin da ya taɓa faruwa a sunnance annabi ya ba'adi, to kai ma in ya faru gare ka ba'adin za a yi. To kuma in annabi bai taɓa yin irin taka rafkanuwa ba fa, kai kuma sai ka yi ta. To anan shi ma sai ce sai ai ba'adi. In abu ya faru amma bai taɓa faruwa irinsa a sunna ba a aikace, to kai in ya faru gare ka na rafkanuwa sai ka yi mai ba'adi. Amma shi ko Imam Malik ya ba da ka'ida, formula, lin nuqsani qablu waza'idu ba'du. In an yi ragi ai qabli, in an yi daɗi ai ba'adi. Wannan kuma shi yafi daidai, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sannan tambayarsa ta biyu ce, malam, sallah mai raka'a huɗu sai ka samu ɗaya, to ya za ka yi wajen cika ragowar, musamman sallar isha, ya za ka yi karatun sallah da kuma zaman tahiya? Za ka gina sallah ne a matsayin kamar baka bi liman ba. An gane ko? Domin yanzu kun bambanta da liman a aiki, a niyya ce kawai kuka yi tarayya. An gane ko? To yadda za ka gina sallah kamar baka bi liman ba shine ka ɗauka yanzu kai sallah ka kake kai kaɗai. Ka yi raka'a ɗaya da liman, an yi sallama, raka'a ɗayan nan ta liman kai a wajenka ita ce ta farko, shi kuma a wajensa ita ce ta me? Ta ƙarshe. To yanzu ba ruwanka da tasa, taka ce a gabanka. Yanzu kai taka tunda ita ce ta farko a matsayin mai Fatiha da sura take, duk da shi Fatiha kaɗai yayi kuma asirce, kuma kai a wajenka a matsayin wacce aka yi karatu a bayyana take. To yanzu abin da ya rage sai ka sake kawo wata raka'ar, kaga ta zama biyu kenan, mai Fatiha da sura a bayyane, sai ka sake sujjada, a ka sake tahiya. To yanzu kaga kayi biyun farko, Fatiha da sura sun cika. Yanzu saura me? Saura biyun ƙarshe masu sura a ɓoye ba a bayyana ba. Wannan shine yafi. An gane ko? Wannan shine kaso 95 na maganganun malamai ya nuna haka za a yi. Duba da hadisin fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, duk abin da kuka riska na sallah ku ciko sauran. To ya ake ciko? Me ake nufi da ciko? Ciko shine ka jero abu yadda yake, ɗaya, biyu, uku, huɗu har aje ƙarshe. Amma ba ana nufin ka dawo da ɗaya, biyu, ka ɗauko uku ta komo ɗaya ba, ba haka ake nufi ba. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anar cikawa, ba rikirkitawa ba. Amma akwai wata fatawa ta malamai cewa a'a, sai ka ɗauko ƙarshen sallah ya koma farko, farko ya koma ƙarshe. Amma wannan zaka rikita kanka ƙwarai da gaske. Da haka dai wancan ɗin kamar yadda na faɗa mana shine yafi itimami. Abinda ake nufi da itimami, yin abu yadda yake, kamar yadda Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra dan Allah.
Ba ana nufin ku ɗauko na farko ƙarshe ko na ƙarshe farko ba, ku yi yadda aka ce a jere. Wannan kalmar atimmu ɗin za a iya amfani da qadu kuma daidai ne, domin alqada'u ya'ti bi ma'ana al-itmam. Fa idza qadaytum manasikakum, ay fa idza atmamtum manasikakum. Da haka kada kalmar qada da kalmar itmam ta rikita ka, duk ma'anar ɗaya ce. Ma adraktum fasallu da kuma ma adrak wa ma fatakum fa atimmu da wa ma fatakum faqadu, duk ruwaya ta zo da wannan, amma baya bambanta ma'ana ko da lafazin ya zama bamban, domin ma'anar duk ɗaya ce, kamar yadda muka buga misali da ayoyin aikin hajji cikin suratul Baqara. Fa iza qadaytum manasikakum da kuma wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wannan shine ƙarshen tambayoyin mu. A gurguje ya ƴan uwa, wani wai ya ce a kawo min kyautar turare daga Sabon Gari, to amma dai turare ne, Allah ya saka da alheri, duk da daga Sabon Gari ne. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya buƙata. Abinda nake so in ja hankalinmu ya ƴan uwa, ya kamata mu shiga taitayin mu. Duk wanda bayi da katin zaɓe ya je yayi. Duk wanda bayi da katin zaɓe ya je yayi. Duk wanda nasa ya ɓata ya je ya gyara. Yanzu maganan nan da ake muku ana yi. Ana yi. Ku tafi INEC da cikin unguwanni inda suka sanya cibiyoyin da ake, kuje ku yi. Idan kuna bibiyar labarai da midiya, za ku ga yau jihar Legas abin da yake faruwa. Yanzu a Legas doka suka yi, in baka da lafiya ko asibiti ka je ba za a saurare ka ba sai ka nuna katin zaɓen ka. Ko haɗari aka yi jini yana zuba aka kai ka asibiti ba za a karɓe ka ba sai ka zo da katin zaɓe. In mace ce za ta haihu tana naƙuda ko mutuwa za ta yi sai an nuna katin zaɓenta za a karɓe ta asibiti. Abin da ku galibi kuke ɗauka cewa shi katin zaɓen nan kawai dan ai zaɓe ne, to ni ba zan yi zaɓen ba. A'a, baka san me zai biyo baya ba, ka kiyayi kanka. Ka kiyayi kanka. Idan wannan dokar yanzu aka sa ta gaba ɗaya ƙasa za a yi amfani da ita, ko kai zaɓe ko kar kai zaɓe wannan ruwanka ne. Amma ka rasa katin zaɓen, to ta yaya za ka rayu? Asibiti ba za a karɓe ka ba, ba za a karɓi matarka ba. Abubuwa da yawa na ƙasa za a ce ba za a yi maka ba sai da su, to kuma ka yi yaya? In akwai wanda ya fi kamata ya fi cancanta ya yi katin zaɓe ma a yau a Najeriya don ya yi zaɓen, ba kamar ɗan arewacin Najeriya ba. Duk wannan abin da kuke gani muna faɗa muku, muna nanata muku, kuna ganin da mu da ku duk ɗaya ne wallahi a cikinsa. Illa iyaka kawai duk wani mai kishin al'umma da damuwa cikin manyan ƙasar nan, in ya samu information gaba da irin wannan yana sanar da mu, saboda ya san Allah ya yi mana damar mu tara mutane mu faɗa a saurare mu. To fa ga haɗarin da al'umma take ciki. Yau ban san adadin manyan mutane da suka yi fasin wannan message ɗin zuwa gare ni ba a wayata. Wallahi Allah ya gani, mu dai mun gaya muku. In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka kashe ko wuni ɗaya kai, wallahi ko sati ɗaya za ka kashe don ka je ka samu wannan, ya kamata ka yi. Kuma ba wai kai kaɗai ka yi ba, duk wanda ya isa ya yi a gidanka ka sa a yi masa. Yaranka ne, matarka ce, ko ma wane ne, saboda yaƙi ɗan zambo ne. Wannan duk lissafe-lissafen da manya suke ta yi na siyasar Najeriya har yanzu fa calculation ɗin ake, sakamakon fa bai fito ba. Har yanzu lissafin ake. Ɗaya a tara da ɗaya ake ta yi, biyu a tara da biyu, a zabtare uku. Har yanzu lissafin overall ɗin bai fito ba. Ba mu san a ƙarshe in an dire me za a yi ba. To da haka mu shirya mu kintsa, mu yi iya abin da muke iyawa mu bar wa Allah nasa. Mu yi iya abin da muke iyawa mu bar wa Allah nasa. Ƙasar nan ba tamu ce mu kaɗai ba, muna da ƴan uba a wannan ƙasar. A arewa muna da ƴan uba, a kudu muna da ƴan uba. Kowa so yake sai ya ga ya danne mu, sai ya mai da mu baya. Kowa ya sani yanzu muhawarar da ta taso mai ƙarfi ta maganar Muslim Muslim ticket. Kowane ɗan takara wa zai ɗauka ya masa mataimaki? Wane yana ganin zai ɗauki arne daga kudu, wane yana ganin zai ɗauki arne daga arewa, wane yana ganin zai ɗauki musulmi daga arewa. Takaddamar fa yanzu da ake yi kenan. Wannan lissafe-lissafen da manya suke yi, da masu hangen nesa suke yi, da masana Maƙoshi da sirri na Najeriya suke yi. To ya kamata mu ma mu zama akan shiri, ko ina ta faɗi ya zama muna da shiri. Amma wallahi duk wannan ƙoƙarin da kuka ga mutanen kudu suna yi, ƙoƙari ne suke yi don su sama wa kansu mafita da yankinsu da al'ummarsu, su zauna lafiya, su samu sauƙin rayuwa, ‘ya'yansu su yi ilimi, kada su zama ‘yan ƙwaya, wanda wannan abun mu baya cikin tunanin da yawa daga cikinmu. Ko ma waye zai sha ƙwaye ya sha, kai baka damu ba. Ko ma wa za a kashe a kashe, kai baka damu ba. Kai dai kawai ka samu kuɗi a aljihunka. Wannan banzan tunani ne, wannan gajeren tunani ne, wannan rashin hankali ne. Kuɗin da za ka samu tun ba a halicce ka ba Allah ya rubuta za ka samu, kuma sai ka same su. To amma tsara wa kanka rayuwa da yadda za ka samu kima da daraja, al'ummarka ta zauna lafiya, kai ka zauna lafiya, yankinka ya zauna lafiya, al'ummarka ta kima ta yi mutunci. To wannan fa sai ka yi da kanka, domin Allah ba zai maka ba. Allah ba ɗan Najeriya ba ne, ballantana ya zama matsalar 'yan Najeriya ce kaɗai ta dame shi. Ba ɗan Amerika ba ne, ballantana matsalar 'yan Amerika ce kaɗai ta dame shi. Ba ɗan Saudi Arabia ba ne, shi Allah duk gari nasa ne. Kawai ƙa'ida ya sa mana gamammiya, duk ƙabila tasa ce, ƙa'ida ya sa mana gamammiya, duk wanda ya cika zai bashi. Arne mai cin kashi in ana ci, ba wai alade ba, ba wai kare ba, mai cin mushe idan ya fi ka bin ka'idar rayuwa sai ya zauna lafiya, baka zauna ba. Domin ka'ida shine kawai ka bi abin da Allah ya tsara na rayuwa sai ka zauna lafiya. Yanzu sai ka ji wani musulmi yana cewa arnan banza sai kuɗi kamar za su kashe shi. To kai kuma musulmin me da baka da ko sisi? Magana ba ta arnantaka bace ko ta musuluntaka, maganar ta me? Ta aiki ce. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana man jadda wajada. Yana arnan sai ya ci ya koshi ya tara kuɗi saboda ya nema. Kana musulmin sai ka kwana da yunwa tunda baka nema ba. Ba ruwan Allah da musuluncinka wajen ya baka kuɗi. Inda musulunci yake kalla ya ba da kuɗi, da su arnan bai ba su ba. Amma ƙoƙarinka yake kallo, da ƙwazonka, da himmarka, da jajircewarka, da yinka da gaske. Idan arne ya fi ka ƙoƙari sai ya danne ka, kuma ka san ya hau kanka wallahi ba zai baka ka numfasa ba. Ubangiji ya ce ablahum nasibun minal mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Wallahi da mulki a hannunsu suke, billahi allazi daidai da na kwasa kashi ba za su baku ba. To amma saboda ka'ida ce Allah ya sa, ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so, ya ba wanda ya yi ƙoƙarin nema, ya hana wanda bai yi ƙoƙarin nema ba. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. In suka tsaya suka yi katin zaɓe suka jajirce, billahi allazi sai su kada mu. Kuma in sun kada mu sai mun ɗanɗana kuɗan mu, sai mun gani a ƙwaryatuwan mu. Yanzu ma ana cewa namu ne, ya muka ƙare. Da haka muna gaya muku wannan tsakani da Allah, dan ƙauna da ƴan uwantaka da kuma sauke amanar Allah a kanmu, gwargwadon wacce ya ɗora mana ta mu faɗakar da al'ummarmu. Da haka mutane su dage, musamman samari matasa masu jini a jika. Wallahi in kuka ga abin da ake a Lagos, abin zai baku mamaki, zai baku takaici. Kuma ba komai ya ja ba, su ma kishi da kuma zaburarwar da aka yi wa al'ummar, saƙon ya shiga jikinta, sannan kuma da kishin manyansu. Yanzu ina ma mu ma jihohin arewa manyan mu su sa wannan dokar. Yanzu fa bai fi sauran kwana 6 ba a rufe. On 17 za a rufe, 17 ga watan nan za a rufe. Kuma magana ta ƙare. 17 ga watan nan za a ƙare, za a rufe. Ina ma gwamnonin arewa su yi mana doka, ba wani ɗan adaidaita sahu da zai fita sai yana da katin ƙasa. Ba wani fasinja da za ka ɗauka, duk ɗan adaidaita sahun da aka kama shi ya ɗauki wani fasinja babu katin ƙasa, a kama su a yi musu tara mai ƙarfi. Duk wanda zai je wata makaranta ta gwamnati, tertiary institution ce, a hana shi shiga in dai ta jiha ce sai da katin ɗan ƙasa. Ɗalibai a hana su shiga ɗakunan jarabawa sai da katin zaɓe, sai da katin zaɓe. To ina ma manyanmu za su yi wannan kishin? Wallahi da kun ga mun canja a ƙanƙanin lokaci, su manyan su haka suka yi. Saboda wannan ɗabi'ar ta lalacin da son jiki na ɗan adam kowa yana da ita, amma manya suke tirsasawa sai ƙanana su bi. Wani yanzu idan manya suka ce za su yi wannan sai ya fito ya bore, ai so suke sai sun samu mun yi zaɓe, ka ji banza.
In ba a sa da ka zaɓe su da ka zaɓe su sai me? Za ka hana wani abu ne? Amma gwanda ka yi zaɓen shine kake da bakin magana. Da zaɓen ne in Allah ya taimaka sai a yi canji, sai a kawo masu kishi. Amma ka yi zaɓen ma an danne ka, to in kuma ba ka yi ba me kake tsammanin za a yi ma? Yanka ka za a yi a cire kan. Da haka dai mu muna gaya muku tsakani da Allah, ni nan ina da katin zaɓe na, dan ba a banza nake gaya muku ba. Da ma na san zan yi wannan magana da na fito muku da na ɗaga kun gani. Kuma duk wanda yake yin zaɓe a mazaɓan Mai Kwaro ya san ina zaɓe. Duk shekara in lokacin zaɓe ya yi zan je in dangwala wa duk wanda nake kyautatawa zato. Kuma ni har ina da wani laƙani ma, ka in tafi yin zaɓe na sai na nafila raka'a biyu. Allah, duk wanda zai zama alheri Allah ka bani ikon in danna mar. Ko da ba shi nake da nufi ba a zuciyata, ya Allah kafin in je ka canja min da wanda zai fi alheri. Wannan laƙani na ne, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama kar ka ɗauka. Fata na dai ka yi zaɓen kuma ka sani cewa amanar Allah ce zai tambaye ka. Ni ba zan tsaya in amsa maka tambayar wa ka zaɓa ba. Haka ba dole sai na tirsasa ka na ce maka ga wanda zaka zaɓa ba. Amma dai abin da nake gaya maka ka sani amanar Allah ce zai tambaye ka. Ka tsaya ka nemi dace a wajen Allah. Wannan zubar da jinin da ake a arewa ba za mu iya hana shi da adda ba, ba za mu iya hana shi da gatari ba. Inda za mu fito yanzu mu ce za mu yi ta zanga-zanga a jihohinmu, wallahi ba za mu dakatar da shi ba. Kawai ƙara wa taɓan ruwa za mu yi mu cakuɓa shi. Turo kuma sojoji za a yi na gaske da na bogi su sake kashe mu. Amma ya za a yi mu zaɓi mutanen kirkin da muke tsammanin masu kishi ne, za mu iya gaya musu su ji. Sun damu da damuwar mu. Aƙalla ko ba za su hana duka ba, za a samu ragowar faruwar ire-iren waɗannan abubuwa a yankunanmu. To wannan shine. Mu ta addu'a shugabanninmu, Allah maɗaukin sarki ya sa musu kishin al'ummarsu. Masu kishin Allah ya ƙara musu. Allah ya sa zulamar san tara abin duniya da ta rufe idandunan mafi yawancinsu, Allah ya rage musu ita. Ita duniyan nan da kake gani, wallahi abin da zaka ci ba zai gagare ka ba. Sai dai kila baka ci wanda kake so ba mai kyau. Kuma in ka nema ta hanyar halal mai kyan ma zaka ci. Amma ba wani mutumin da zai daraja al'ummarsa tana ƙasƙanci. Ba mutumin da zai yi ƙima al'ummarsa ana kashe ta, ana yanka ta, ana tarwatsa ta. Idan yanzu kuna ganin dan kuna cikin gari irin Kano ko Sokoto harin bai zo ba, ba ku san gobe da jibi ba. Ai lokacin da ake tsaka da Boko Haram a Maiduguri haka muke faɗa, abin ana jin kamar ba zai zo ba. Yau ga mutanen Katsina, yau ga mutanen Zamfara. A ƙauyuka kuna ganin abin yana faruwa kamar wasa, yana zuwa babban birni. Kuma abin nan tsautsayi ne, baka san lokacin da buƙatar za ta same ka ka fita ƙauyen ba a yub da kai. Kuma abin nan ma sau nawa ne abin ya zo mana. Kanan ba a zo cikin garin Kano, a tsakiyar birnin Kano an kashe dubban mutane ba. Da haka dai muna faɗakar da mutanenmu, aƙalla mutum ya san cewa shi mutum ne yana rayuwa irin ta mutane, ba dabba ba ne kai. Yanzu ba za mu zo cikin awakai da shanu mu ce su yi bukatun zaɓe ba. Su zaɓen su a kai su kara a danne a yanka. To kai ma so kake a koma maka zaɓen tumakai da awakai, kawai a zaɓi wacce take da mai a danne a yanka? Wannan zaɓe ne na tumakai da awakai. Zaɓe na mutuntaka shine kai kana da ‘yanci, kai za ka zaɓa, in ta kama kai ma a zaɓe ka. Da haka Allah ya sani muna gaya muku, muna nanata muku, dokar ƙasa, notice ɗin da gwamnatin tarayya ta bayar a ƙarƙashin INEC shine on 17 za a rufe yin permanent voters card, PVC. Da haka duk ɗan Najeriya wanda ya kai shekara 18 ya kamata ya yi, wanda bai da shi ya yi, wanda a shekarun baya da aka yi zaɓe 2019 bai balaga ba, bai kai shekarun ba, to yanzu in ya kai ya yi. Wanda nasa ya ɓata ya je ya sabunta. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ubangiji ka ba mu shugabanni nagari, ka ba mu shugabanni nagari, wanda muke so ko wanda ba ma so, in dai su ne nagari Allah ka zaɓa mana. Allah zaɓin ka muke nema yau, ba zaɓin mu ba. Allah mu mun gaza ba za mu iya zaɓa ba, kai ka san sirrin komai, Allah ka zaɓa mana. Ba magana muke ta kudu ko arewa ba, magana ta wanda zai riƙe Najeriya da amana, magana ta wanda zai jagoranci Najeriya da amana, magana ta wanda zai bar mu mu zauna lafiya. Wannan shine abin da muke buƙata. Allah waɗannan ka san su ko a ina suke, Ubangiji maɗaukakin sarki ka zaɓa mana su.
Ko a wace jam'iyya suke, ya Ubangiji ka zaɓa mana su. To hakan kuma baya hana ɗan adam ya yi ijtihadin sa. To amma abin da nake faɗa nake nanatawa kullum, kada ya zama abin duniya shine abin kallon ka lokacin da zaka zaɓa wanda zaka zaɓa. Kada ka yadda waƙar mawaƙa ta sa maka soyayyar ɗan takara kawai saboda waƙa ta yi daɗi. A'a, in kana da wani abin tsakaninka da Allah na sirri, wannan shine abin kallo. Ka ƙudirce a zuciyarka wannan magana ce ta amana, magana ce ta sauke nauyi tsakaninka da Allah. A'a, ina fata mun fahimci wannan. Wannan dai shine abin da muke gaya wa junanmu a matsayin nasiha, a matsayin hannunka mai sanda, a matsayin sauke nauyi da amana. Mu koma gidajenmu mu isar da wannan sako a majalisunmu na hira, mu sanar da abokanmu, mu bi wannan kamfen ɗin takaitacce na wannan takaitattun lokuta, kuma mu dage mu jajirce mu cije mu je mu wannan abu. Mu dage mu cije mu jajirce mu je mu wannan abu. Wallahi kar mu bari a ban mu a baya, kar mu bari a ban mu a baya. In ba haka ba wallahi za mu kuka, za mu takaici a lokacin da kuka da takaici ba zai mana amfani ba. A lokacin da kuka da takaici ba zai mana amfani ba. Allah madaukakin sarki kar ka nuna mana wannan. Allah kar ka samu mu yi nadama a wannan rayuwa da kuma bayan mutuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.